To masu sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na Lafiya Ta Fi Dukiya. Tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da gasa. Shirin Lafiya Ta Fi Dukiya shiri ne da ke tattaunawa tare da ƙwararrun likitoci akan al'amuran da suka shafi sha'anin kiwon lafiya. Mai sauraro, a wannan rana muna tare ne da ɗaya daga cikin ƙwararrun likitoci da ke babbar asibiti na koyarwa Kaduna da aka fi sani da Barau Dikko da ke nan cikin garin Kaduna, Dr. Ibrahim Deka, likita da ke kula da sauƙaƙa ma mara lafiya zafin al'amura. Ana kallon cewa da yawa abubuwa kan faru da majinyata yayin da suka zo sha'anin jinya, kilan ciwo ne mai tsanani, operation ko kuma waɗansu abubuwa kwatankwacin haka. Wannan ɓangare nasu ɓangare ne na ƙwararru da suke samar ma da mara lafiya sauƙin raɗaɗin zafi a cikin al'amuran shi na yau da kullum. Amma da yake muna tare da likita, ba ni zan yi wannan bayani da kaina ba. Dakta, masu sauraro za su ji, tunda a cikin wannan mako ne 16 ga watan Oktoba na kowane shekara ranar ce ta musamman. In na ce naku ne, ban yi kuskure ba. Ku ne kuke da wannan shiya, kuma an yi gangami kan wannan batu na wayar da kan mutane akan batun anesthesia, wato samar da sauƙi ga mara lafiya. Taken shi kuwa har a lallashi mara lafiya har ya barci, ya tashi kuma cikin aminci ba tare da ya ji zafi a jikin shi ba. Wannan tsari ya yake? Da yawa da majinyata da suke shiga asibitoci akan waɗansu abubuwa nasu ba ma su fahimci wannan tsari naku na samar da sauƙin raɗaɗin zafi ga mara lafiya ba. Ya wannan tsari yake a cikin asibitoci, kuma ya lamarin yake yadda mutane za su?
Jama'a, sunana Dr. Ibrahim Deka, ni consultant ne a nan Barau Dikko Teaching Hospital a Department of Anesthesia. Kowane October 16, 16 kenan, ranar 16, mu yan anesthesia a duka duniya muna wani ɗan biki ne ko celebration hakan nan domin mu tuna ranar da anesthesia ta samu.
Ranar sauƙaƙa zafi ga
Yawwa, to anesthesia, inda zan faɗe shi yadda mutane za su gane, shine masu kashe zafi ko kuma masu sa barci a tiyata.
A tiyata, na'am.
Ko ba haka ba? A yayin da kafin a samu anesthesia, in za a yi aiki, abin da ake yi shine wani lokaci sai a samu wani abu kamar ƙarfe ko sanda ne a buge mutum a kai sai ya suma.
A wancan lokaci.
A lokacin da kenan. Sai ya suma kafin a shiga da sauri a yi aiki, ko a ba su giya su sha, ko a ba su wiwi, ko a samu wani abu dai kawai na maye.
Hankalin mutum zai fita.
Yawwa.
Yadda har za a mai operation ya tashi ba tare da ya gane me aka yi mishi ba.
Haka. Haka. Sai aka gane cewa mutane suna mutuwa da yawa Yawwa.
sanadiyan irin wannan abu. To tunda an aka buga ƙarfe a kai kaga ai.
Haka ne, domin ba an rasa me za a yi da za a kashe zafin aikin nan, domin ba yadda za a yi aiki ba a kashe zafin nan ba, ba wanda zai yadda. Ko ba haka ba?
Haka.
Ana nan sai a watan Oktoba 16, 1846, wani likita mai suna William Morton.
1846.
1846.
Wato shekara ta 1846.
Yawwa. Likitan nan a wani General Hospital Massachusetts suka yi wani operation ne, akwai wani kumburi ne a wuya da aka ba da wani anesthesia, ana kiran wannan anesthesia maganin barci, sunan ita shine aka yi wannan aiki kuma aka cire wannan kumburin nan. To wannan aikin nan da aka yi nan ya zama babban abu ne a cikin duniyan medicine, wadda duka duniya suka saurara, kuma aka sani cewa ya zama mana kamar abin da ake kira breakthrough, babban abu kenan.
Abu mai girma.
Abu mai girma a gefen anesthesia, ana gefen surgery. To tun bayan da aka samu aka yi discovery nan, to sai aka fara ganewa cewa akwai su magungunan da za a yi amfani da su da za a iya kashe zafi, a sa barci, kuma a samu a aiki da kyau, patient kuma ya samu lafiya.
Ba tare da majinyaci ya wahala ba.
Ba wahala, ba komai. Ko ba gane ba? So tun 1903 har zuwa ga yau, kowane Oktoba, watan abin watan Oktoba rana 16 muna celebrating nashi.
Wato daga wannan shekarun da ka faɗa na dakta, shekara 175 kenan yanzu.
Yau.
Ana fara wannan rana na anesthesia, wanda kusan duniya ana son ta fahimci cewa akwai wani tausayawa a wurin likitoci wanda zai taimaki mara lafiya lokacin da aka zo yi mishi aikin operation ko wani iri ne.
Yauwa. Haka.
Za a yi cikin kwanciyar hankali, za a gama ba tare da shi majinyacin ya sha wahala abin da yake faruwa ba.
Haka.
Na'am.
Abin da muke yi yanzu shine kowane shekara muna ƙoƙari ne mu wayantar da mutane Mu buɗe musu idanu su gane me anesthesia, domin da yawan mutane suna gani cewa likitan da yake aiki shine yake ba da anesthesia.
Kai.
Maybe kawai zai ba da wani ɗan allura ne kawai a yi barci, sai ya je sai a ci gaba da aiki, ka gane?
Na'am, sannan a zo a ci gaba da
Amma sai suka ga cewa aka ga so abin da muke yi shine rana ta wannan ranar ta faɗo a ranar sati ne, Asabar da ya wuce nan A wannan shekara.
A wannan shekara.
Shi yasa ba mu samu muka celebrating nashi ba sai ranar Monday jiya kenan, ko ba haka ba?
18 ga watan Oktoba.
18 ga wannan Oktoba shine muke celebrating.
To dokta, akwai wani abin da mutane nake so kila in kai musu bayani za su waɗansu irin muhimmanci yake ga lokacin da mara lafiya ya zo gaba. Da yawa mutane ba su san ma wannan tsarin naku na anesthesia ba, wanda a Hausance muke kiran shi kashe zafi.
Kashe zafi, eh.
Lokacin yin tiyata tsakanin likita da kuma mara lafiya shi majinyaci a asibiti. Yayin da likita ya zo gaban mara lafiya ko kuma mara lafiya ya gashi a gaban likita za a yi mishi aiki, ya kamata mara lafiya ya mai da hankalin shi akan wannan batu na anesthesia, domin da yawa asibitoci ma ba sa yi ma mara lafiyansu magana akan wannan tsarin gaba ɗaya.
Kaga in dai bature ne za ka yi mishi aiki, za ka gaya mishi kai likitan me aikinka, za ka gaya mishi wa zai ba da anesthesia, ko ba haka ba? Za ka gaya mishi wani irin abu ne, za ka bayyana mishi yadda aikin zai tafi, kowa zai zo da shi likitan da anesthesia anesthetist din da, ka gane, da sauran specialist din za su zo su samu shi patient din su bayyana mishi abin da za su yi. Ya kamata likitan da zai aiki, in dai babban aiki ne, in ba su da ƙaramin aiki kamar a ce
Appendix kenan ko
appendix babban aiki ne.
To appendix ma babban ne.
Ya, ina magana maybe Ko maybe ko wani dan kumburi, maybe a dan fata hakan nan, ko Yawwa, ko wani ɗan kumburi a cikin ƙaramin kumburi a cikin ɗan nono hakan da za a dan ba da wani allura kaɗan a wurin kawai a yi aiki.
Tunda za a buɗe ciki. Za a cire shi.
In dai major work ne, ya kamata Ɓarin jikin mutum, ya kamata likitan nan ya kira anesthetist.
wanda har za a ɓare jikin mutum.
Kuma anesthetist ɗin nan muna da kashi biyu: muna da abin da muke kira likitoci, muna da kuma nurses. Physician anesthetist ko kuma consultant anesthetist mutum ne wadda ya zama likita, bayan da ya kare zai je residency program, ya sake spending kamar shekara 6 yana kara ilimi akan fannin anesthesia. Ka gane?
Na'am.
Nurses kuma in sun zama registered nurse, za su koma su je su yi abin da muke kira post basic training, sai su je su spending kamar shekara ɗaya
sanin makaman aiki, yadda za su san wannan aikin da kyau.
Akan anesthesia. A ce dai shekara 2, ko ba haka ba? Mu ce dai shekara 2. Ka gane? Za su yi training so that su gane, ka gane, yadda za a ba da anesthesia nan.
Wato shi mara lafiya yanzu idan ya je gaban likita, likita ya ce to za a yi miki operation, kilin za a ciro miki da a ciki. Ita ya kamata a ce ko 'yan wanta su ce ina likitan da ke kashe zafi.
Ya kamata a tambaya, Yawwa, wane zai ba da anesthesia?
Da yawa likitoci, dakta, wannan magana zai ɗore mutane kai, saboda yanzu da yawa asibitocin da suke wanda ni ban taɓa ji ma likita zai operation ya ce ba a je a nemo likitan anesthesia ya aje shi. Da alama su suke ma kansu da kansu duk irin wa'annan abubuwan ba tare da sun gayyato ku a cikin
To gaskiyan shi ne bai kamata likitan da zai aiki ba da anesthesia ba, domin kowa yana da tsarin aikin shi, ko ba haka ba? In dai ka caje patient kuɗi, ya kamata ka gaya mishi cewa me yasa ka caje shi wannan, ga kuɗin aiki, ga kuɗin magunguna, ga kuɗin anesthesia, ga kuɗin da za ba ma wanda zai ba da anesthesia, ko ba haka ba? To in dai shi likitan da zai aikin bai kira anesthetist, ya kaga ya zo ya ba da anesthesia, kaga yana shiga gefen da ba nashi bane.
aikin da ba na
Kaga kuma ba zai aikin nan ba, zai bada alluran nan ba, ba zai aikin nan kaman nurse ko doctor da ya yi training a anesthesia. Kuma kaga da yawan shi ne many hospitals ko kuma asibitocin da suke cikin Kaduna nan sun yawa, yawancinsu ba wai suna da anesthetist ba, amma za su iya hada kai tare da anesthetist Yawwa, da suke aiki a aikin gwamnati, da suke abin nan asibitocin gwamnati ko wayansu private hospital da suke da ƙarfi da za su iya samu anesthetist nasu, ka gane, su gaya musu cewa duk lokacin da akwai aiki ko emergency ne, Za a iya gayyace su, sai su zo su ba da anesthesia.
su gudanar da ayyukan. za a gayyace su. To yanzu shi mara lafiya na da dama ma da zai ce bai da a mashi aiki ba har sai an kawo wannan likitan ya gani, ya tabbatar da cewa wannan likita ne mai kashe zafi.
Yana da dama domin Yawwa, yana da yancin nan, yana da dama, yancin shi ne, domin anesthesia a drugs wadda maganin da in an bayar zai sa mutum ya yi barci, Ko ba haka ba? Bature suka ce bacci kamar kani ne a wurin mutuwa. Ko ba haka ba?
Haka.
Wa ne a wurin mutuwa, ko ba haka ba? So in dai mutum da zai saka barci kuma ka tabbatar cewa ba mutum da ya iya aikin shi ba ne, kana da right ka tambaya wane ne zai ba da anesthesia nan, domin ba za ka sa rayuwanka, life naka a hannun mutum da ka sani cewa not trained ya ba da anesthesia nan. So in dai za a yi aiki, ya kamata ka tambayi likita din cewa wane ne zai ba da anesthesia.
To dakta, akwai wani abu guda ɗaya yanzu. Yanzu misali mu ɗauka mutum ne bai da lafiya zai tafi asibiti. Zai iya kawo kanshi gaban ku kai tsaye ba tare da ya ji ya ga likitan da zai yi mai operation, ko a gaba ɗaya ya zo wurin ku akan matsalar tun da ya gano cewa ku ne kuke samar da sauƙi ga mara lafiya?
A'a, ba zai zo A'a, ba zai zo wurin mu ba tukuna, ko ba haka ba?
To, eh.
Domin muna aiki tare da likitoci masu operation ne, ka gane?
To.
Mu muna nan dai kamar yan wani ne, ko kuma a ce mata da miji, ko ba gane ba?
Na'am. Tsakanin shi likitan da zai duba mara lafiya ya gane ciwon shi har ya yadda zai mai operation rana kaza, to ko kuma dole zai zamanto kuna wurin da za a yi wannan operation ɗin saboda ku sama ma shi mara lafiyan nan da yake cikin wannan yanayi na damuwa sauƙin rayuwa.
Yawwa. Yawwa. Haka.
Na'am.
Kaga duk mutum da ya taba zuwa ko Barau Dikko ko Shika ko wani babban asibiti zai gane cewa ba wani abu ne, cewa akwai likitocin da suke zuwa wanda su ne suke aiki, akwai likitocin da ake gayyace su suna zuwa su zo team na anesthesia su zo su gansu, ko ba haka ba? Abin da ya kamata a yi shine, in dai shi likitan ya riga ya sa ranar da za a yi aiki, ya kamata shi ne ya gayyace anesthetist din, ya gaya musu cewa ina da patient kaza kaza, ina son yi aiki, ko yana da hawan jini ne, ko yana da ciwon shuga ne, ko yana da asma ne, ko kuma bashi da wayannan ciwon, daidai kawai dai za a yi mishi appendix ne, ko za ta aihu ne, ko wani abu.
Ga abin da
Mu ne za mu zo mu duba, za mu zo mu samu patient ɗin nan, mu tattauna, auna su, mu gani, mu gane irin abin nan yadda jikin yake, ko jikin suna da cikakken lafiya da za a yi da za su karɓa wannan anesthesia, ko kuma akwai abubuwan da ya kamata a yi musu ne a sake ɗan ko a kara jini, ko kuma a ba su wayansu magunguna tukuna kafin Yawwa, kafin a fara wannan operation.
fara wannan operation ɗin. Eh, a nan Barau Dikko, a nan garin Kaduna, Barau Dikko shine kusan babban asibiti wanda cikin al'umma kuma shine asibitin koyarwa wanda likitoci suke ƙarfi majority a wurin.
Eh. Eh. Yes.
Ya kuke kallon mutane suka karɓi irin wayannan tsari na anesthesia? Wato sukan gayyace ku cikin abin ko da likita bai gayyace ku ba yayin da suka shiga cikin irin wannan yanayin, ko kuma a'a su ma sun bi irin wancan ne kawai tunda ba san da tsarin ba, suna rayuwarsu ne kawai yadda suka ga dama, ana ci gaba da yi musu abubuwa? Kuma kukan samu kan mutane cewa bayan an yi musu aiki ga irin wahalan da suka sha, tunda ba a gayyato ku a cikin irin wannan tsarin ba, ba ku san da wani abu a cikin irin wannan yanayin da aka aiki akan shi ba?
Kana fada a private hospitals ko kuma a Eh.
Duka za a iya samu tunda kila akwai asibitoci wanda in za su yi aiki ba sa gayyatan mutane ko a private din kilan ko a gwamnati.
Eh. Eh.
Shin kukan samu ƙorafin mutane akan bayan an gama aiki kuma irin wa'innan abubuwa sun zo sun faru, kamar misali mutum ya sha wahalar zafi ɗin nan da kuke gudun kai ya sha din, sai daga baya ya gano cewa akwai wani tsari da ake bi wanda likitocin da suka yi mishi aikin nan ba su bi da shi ba?
Eh. Eh, akwai abin da muke kira patient satisfaction. Ka gane?
Na'am.
Patient satisfaction shine bayan da aka kare aiki, ka gane? Mukan in dai patient ya farka gaba ɗaya, ka gane? Za mu iya je mu tambaye shi ya ka ji anesthesia nan. Wani zai gaya maka cewa gaskiya duk lokacin da ake aikin nan kawai ina ta jin zafi ne. Wani zai ce an bani maganin barci amma ina ta jin abin da su likitocin suna ta taɗi suke ta maka.
Bai baccin ba.
Bai baccin ba. Ka gane? Wani kuma zai ce akwai, kasan kuma a anesthesia mun nan suna nan kashi-kashi. Akwai wanda mukan sa barci, akwai wanda kuma ba ma sa barci. Wani kamar mata masu aihuwa, da yawan su in za mu yi aiki akwai allurar da muke kiran shi spinal. Matan da suka aihu da ta tiyata, da aka yi musu aiki ta tiyata, sun san wannan anesthesia nake magana. Wani ɗan allura ne muke yi a baya. To in ai alluran nan zai kashe kafafuwan ne daga ciki zuwa ƙasa.
Mutum ba zai iya motsi ba.
Ba zai iya motsi ba.
Ah.
Zai kashe gaba ɗaya, zai kashe gababun. Amma patient ba zai bacci ba, amma ba zai ji zafi ba.
Ba zai ji zafin abin da ake mishi ba.
Yawwa.
Ah.
Wannan ɗin ana cikin aiki za ga muna taɗi tare da patient ɗin.
To yana magana kuma ana mishi operation.
Eh, amma muna ɗan sa labule ne.
Na'am.
Ka gane yadda za a ba za Yawwa, yawwa.
Yanda ba zai ga yanda ake ciro yaron.
Ka gane?
Na gane.
Shine to mukan yi wayannan abin nan. In patient ma na jin zafi ne zai gaya mana cewa ina jin zafi.
Mm. Cewa akwai zafi.
Ka gane?
Ah.
To most times kaga irin sai mutum wanda ya karanta anesthesia shine zai ba da irin wannan abin nan ɗin nan.
Tsarin ya gano cewa gashi gashi.
Ka gane? To kaga in dai mutum yana ba da anesthesia, in dai In dai a ko private hospital ne wadda ba aikin shi ba ne, cewa bai karanta anesthesia ba, ko nurse ko likita, ko ya zama likitan anesthesia, ya za ba da anesthesia, kaga aikin shi ba zai ba da anesthesia kamar wanda ya karanta ko kuma wanda ya karanta anesthesia ko kuma shi specialist ne a anesthesia.
Amma shi mara lafiyan kuwa ne fi jin daɗi ya tafi gaba ɗaya ya bacci ko kuma yana kallo ana yi, abin zai fi mai sauƙi? Wannan kana ganin bai sa mai firgici ba? Mutum ya ga likita da wuƙa a hannu.
Wayansu domin sun gane Wayansu domin sun gane, ka gane, suna zuwa za su gaya maka cewa suna so su yi bacci, ko da yake aikin ma za a iya musu allura na baya ne, ka gane?
Ba zai motsi ba, yana kallo.
Ba zai motsi ba, ba zai iya wannan. Kuma shi din ma ya fi na barcin. Akwai irin aikin da dole sai ka sa patient ya barci, amma duk aikin daga ciki zuwa kasa, kamar aihuwa ko kuma irin aikin gyaran kashi, ka gane, na kafa, ka gane, da su Yawa, ka gane, inda kafa ne ba hannu ba, kaga za mu iya ba da allura na bayan nan, patient ne ba zai bacci ba, ka gane?
Wajen karaya ke. Yana kallo amma ba zai ji komai ba har a gama aikin.
Yana kallo. Eh, wani kuma zai zo ya gaya maka cewa shi dai kawai yana son bacci ne. In ya nace ɗin nan dai kawai, kai za ka yi ƙoƙari ka lallabe shi, ka gaya mishi cewa wannan ya fi sauƙi, ka gane? Eh, amma in ya nace cewa yana so ya bacci, dole za ka yi abin da muke kira, za ka bi patient wish, za ka bashi abin da yake so.
Saboda a daɗaɗa mashi ran shi a lokacin.
Yawwa, ka gane? Amma akwai aikin da patient, ka gane, ko baya son barci, amma yadda yanayin abin nan nashi din, ciwon, dole sai an sa shi bacci, ka gane?
Girman ciwon.
Wayansu kuma patient din domin sun ga sun ji taɗi daga wayansu da suka musu aiki, ka gane, an taba ba su anesthesia, kila ba su ji daɗin anesthesia da aka ba su ba, ka gane, za su iya gaya ma wayansu da ba su taba zuwa asibiti ko kuma ba su taba zuwa tiyata ba, su gaya musu irin experience nasu.
Da aka yi mashi aiki.
So patient already zai zo da tsoro, ka gane?
Saboda abin ya mishi wani iri, shi bai saba da wannan tsarin da aka yi ba da wannan rayuwar da ya samu kanshi a ciki.
Yawwa. Yawwa, ka gane? To mu ne da muka gane aikin, za mu zo mu gaya mishi cewa, mu lallabe shi, mu gaya mishi cewa mun advantage na wannan ɗin ko disadvantage, kuma wanda muka ga cewa yanayin ciwon shi ko kuma aikin da za a yi wanne ne ya dace, ka gane?
Mai sauraro, idan yanzu kake tare da mu, kana tare da shirin Lafiya Tafi Dukiya da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Alheri Radio Kaduna, mita 97.7 zangon FM a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari Rigasa. Kuma a cikin wannan wato shiri namu a wannan rana muna tare da ƙwararren likita ke asibitin Barau Dikko a nan cikin garin Kaduna, ɓangaren anesthesia, wato Dr. Ibrahim Dika, ɓangaren likitoci masu sanya barci.
Eh.
So Dakta, mun dawo gare ka.
Mm.
Na san masu sauraron ma wannan lokaci za su ce wannan bayanai naka bayanai ne masu daɗi, saboda akwai abubuwa da yawa da dama waɗanda za su ƙaru da shi, za su amfana da shi a cikin irin wannan hali da suke shiga ciki, wanda kusan wasu da yawa masu da tsoron zuwa saboda abin da suke gudu. Yawanci akan yi kuka da cewa ma'aikatan asibiti sukan yi ma marasa lafiya tsawa ko sukan yi mishi kaza, kilan wani ciwo na damun shi yana ta kuka ko da ta wasu abubuwa, musamman tsofaffi ko mata wanda ba su da ƙarfi sosai a jiki.
Mm.
Duka ɓangarori biyun, tsakanin abokan aikin ku likitoci da kuma su marasa lafiya da suke shiga asibitoci domin neman lafiya a hannun likita, waɗansu irin shawarwari ne za ka ba su domin sama ma kansu sauƙi yayin da suka tsinci kansu a cikin irin wannan yanayin, kuma musamman wannan ɓangare naku na sanya barci?
Mm. Mm.
Ƙwararrun likitoci ne ku wanda zai zamanto cewa su rinka haɗa kai da ku duk lokacin da suka zo gaban likita suna da buƙatan wani abu da ya shafi taimakon gaggawa na aiki ko kuma neman ma kansu sauƙi akan wani abu da ya riga ya sha kansu na rashin lafiya.
Mm. To, ka gane ko? Ka ga wannan interview da muke yin nan domin mu wayantar da mutane ne, ka gane? Mu sake kara musu ganewa, ko ba haka ba, su yawwa.
Fahimta kan wannan tsari.
Domin abin da yasa da yawan mutane suna shiga asibiti, ko ba haka ba, ba su san ma cewa me anesthesia ba.
Wani ɗakin karɓan kati ma bai sani ba.
Bai sani ba, ka gane?
Ba na har ya sa akwai likita anesthesia a ciki.
Yawwa, ka gane?
Eh.
Abin da zan ce shine, ka ga wani lokaci in an shiga asibiti ya kamata wani lokaci a yi a ɗan shiga da ɗan haƙuri. Ko da yake mutum da yake da rashin lafiya yana cikin azaba, shi ba shi da haƙuri. Ka gane? Wani lokaci sai ka ga mutane za su yi yawa a asibiti in sun zo ganin likita. Ka gane? Yawwa, kira kuma sai ka ga cewa likita guda ɗaya yana da patient kusan guda 10 a kan shi. Ka gane? Duk suna son kowa ya ba su attention. Ka gane ko? To wani lokaci kaga likita shi da kanshi shi ma mutum ne.
Ko ba haka ba? Akwai gajiya. So dai amma dai mukan iyakacin ƙoƙarinmu mu ga cewa in dai patient sun zo, muna tausaya musu. In dai aikin da mun sani cewa ya kamata a yi shi da gaggawa ne, muna tabbatar maka cewa in dai a Barau Dikko ne, ba mu ɓata lokaci. Domin a Barau Dikko muna da system wanda aka sa shi in place wadda kowa ya gane aikin shi, ka gane? So in ka zo dai kawai ka ga cewa dai a wani gefe dai kawai ana complaining, to ya nuna cewa aida likita ko nurse ko wani da ya abin nan baya aikin da ya kamata ya yi. Domin in kowa na aikin shi da ya kamata, bai kamata a samu rashin jituwa ba, ko ba haka ba? Eh, in dai patient sun zo, ya kamata wanda suke abin nan su nuna musu inda ake sadda kati. In dai aka ka abin nan, a nuna musu inda za su ga likita. In sun ga likita, likitan kuma ya kamata ya bayyana musu, in ya auna su ya bayyana musu, ya gaya musu ga damuwan da ya gani. In dai za a aiki ne, ya gaya musu cewa ga, ya bayyana musu ga irin ciwon da yake damun su, ga irin aikin da ya kamata a yi, ga likitocin da ya kamata su zo su gansu. Akwai wanda suke nan dai aikin su ne kawai na ba da barci ne, ko ba haka ba? Shi likitan ko nurse mai ba da barcin shi zai zo, ya kamata ya bayyana ma shi patient ɗin, ko ba haka ba, ya bayyana mishi irin anesthesia da muke da shi, ko cewa na bacci ne, ko kuma wanda za a ba da allura a gefen a wani gabar haihuwa da za a aiki ya kashe daidai wurin ne, ko alluran da za mu yi na baya da muke kira spinal, ka gane?
Wani gaba da za a yi ma aiki.
Sai mu
Wani abu dan san da kilan mutane za su so su ji, ko da yanzu misali an gama operation, sai aka ce kilan ga can cikin ko wani ɓangare na jikin shi mara lafiya yana wani ciwo, a lokacin ma za ku iya dawowa akan wani mara lafiyan don ku ƙara lallashin nashi har a sa shi bacci, ko kuma a lokacin operation da idan aka yi ku kun gama naku aikin, za a bar likita ne da sauran nas akan shi mara lafiyan su ci gaba da kulawa da lafiyar shi?
Ka gani, in dai mun kare, ya kamata dai kafin patient ya shiga tiyata mukan je mu ga patient, mu visiting nashi, ka gane?
A ji me damuwar shi ya yake.
Yawwa, mu ji damuwan shi, mu gaya mishi abin da za mu yi. In an zo tiyata za mu lallashi patient, domin ya kasan aikin mu nan ana yin shi da tausayi. Domin ba likitan ma karan kanshi zai iya zama patient, ko ba haka ba? Mu tabbatar cewa mun bashi the best anesthesia. In ya farka ya tashi, abin da muke yi shine patient din in ya koma ward, shi likitan da ya yi aikin shine yakan ci gaba da duba patient ɗin.
Duba.
Amma domin mu pain specialist ne, duk inda akwai ciwo, akwai zafi, muna nan a wurin.
Za ku je wurin ku tsaya ku tabbatar kun lallashi mara lafiya.
Yawwa. In dai patient ɗin yana shan wani azaba ne, kuma likitan yana ba da abin nan, yakan zo ya shawara tare da mu cewa ga wannan patient fa ina bashi wannan magungunan amma yana kan complaining na zafi. Sai mu bashi shawara cewa me yasa ba za ka yi amfani da wannan ko wannan ko wannan ba. Akwai patient da kuma in dai kuma muka duba cewa yana ta complaining, in an duba maybe sai muga cewa maybe sai a sake komar da shi tiyata, ko ba haka ba? Sai mu sake, in muga cewa baya samu sauƙi, muna ganin cewa kila damuwan da ya kawo shi din ba, ka gane, ba a samu nasara a kai ba, wani lokaci mukan komar da patient a sake buɗe shi kuma a sake duba me yake abin nan, yawwa.
Don a ƙara duba yanayin a gaya me yake kilan wasu abubuwa ne haka. To tunda lokaci ya fara hararan mu, doctor, kusan wani albishir za ka yi ma mutane wanda kilan zai samu musu da kwanciyar hankali ta yanda zai zamanto akwai kyakkyawan wato tattaunawa ko kuma yin magana tsakaninku da su? Domin yanzu mun ce ba ku za su, ka ce ba ku za a fara gani ba, za su shiga likita ne kafin a taso inda kuke.
A'a. Eh, haka.
To yanzu kilan ma ya cewa kun ƙara yi ma marasa lafiyan ku nisa har sai in sun ga wancan likita sannan ku kuma za ku iya shigowa cikin damuwarsu.
Haka.
Wani albishir da za ka yi ma kilan masu saboda in sun buƙaci ganin ku kai tsaye za su iya samun sauƙin ganin ku ba tare da kun ƙara yi musu nisa, kamar yadda yanzu na san masu jin mu za su so a ce suna haɗuwa da ku ko da shawarwari ne?
Ka gane ba? Kamar yadda na bayyana, kaga patient ba zai tashi ya zo ya same mu direct hakan nan ba, sai ya ga likitan shi.
Sai ya ga likitan shi. Na'am.
Likitan shi kuma ya sani cewa shi ba zai iya yin aikin nan in ba mu nan ba, domin team ne, ko ba haka ba? Ba yadda za a yi a ce likita ya tashi kawai ya je fara yanka patient ɗin ba da maganin barci ba, ko maganin barcin nan mu muke bayarwa, ko ba haka ba? To amma shawarar da zan ba ma mutane shine kafin a yi aiki ya kamata suna da yanci, domin rayuwarsu ne, ransu ne. Suna da yanci su tambaye likitan ko shine zai ba da anesthesia ko kuma zai kira Wani ne da zai bada anesthesia, ka gane? In dai abin nan ne ma ya kamata ya gan shi wanda zai bada anesthesia tukuna, ka gane? Domin ba na bane sanin wannan abin shi ma shi ma wani karatu ne mai kyau.
Wani karatu ne mai
Domin wani dai kawai bai sani ma akwai wani abun da ake kira mai ba Mai sa bacci ba.
Sa bacci ba.
Har ma a ce akwai likita, akwai nurse, ko ba haka ba? Amma yanzu sanin cewa akwai mutanen da suke wa abin nan ɗin nan, ka gani, shi ma karan kan shi ma sanin shi din shi ma makami ne, ko ba haka ba? So in ka je
Zai kuma taimaki mara lafiya ya samu natsuwa a ran shi.
Ya samu natsuwa.
Saboda yanzu ya gane cewa akwai wani mutum da zai iya sa shi ya bacci hankalin shi a kwance.
Yawwa, ka gane? Yawwa, so da shi mai yankan kawai, shi kawai zai ta yankan shi, amma sa barci ɗin nan da numfashin abin nan din da su zubar da jini da wayansu abubuwa, domin wancan shi patient din kila yana barci, bai san ma me yake faruwa ba. Shi likitan, shi mai operation ɗin, surgeon ɗin, shi ne kawai yana yanka ne, bai san me yake abin nan.
Kuma aikin shi.
Yana cikin aikin shi. To kaga shi mai sa barci ɗin nan shi ne yake Yana tsaye, yana Yawwa, muna da abin da kuma ake kira monitor, wadda muke abin nan, wayansu machine ne da muka sa mu sai mu attach ma patient, muna karanta su, muna gani, muna gani ko patient duk abin da yake faruwa a jikin patient.
Yana tsaye. tabbatar da wani abu bai faru ba. Ko da yana bacci.
Ko yana bacci. Ko in dai wani abu yana kasawa, mukan sani, sai mu san abin da zamu bayar.
To muna godiya,
Ba shakka, ba shakka.
Da Dr. Ibrahim Dekan kenan, ƙwararren likita da ke asibitin Barau Dikko a nan cikin garin Kaduna, wanda ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri namu na Lafiya Ta Fi Dukiya. Dakta, sai mu ci muna godiya su. Ni dan wanku Usman Shehu Shagari da gasa da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.